Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin Ruwa Zambi, wanda Muhammad Abubakar ya rubuta, ni Afan Yarima zan karanta, mi sauraro lafiya. Fara tafiyar mu ke da wuya, komai ya rikice. Don kuwa kaftin ɗin da ke jan jirgin bai iya ba. Bai iya ba ita ce amsar, dalili kuwa saboda ba aikinsa ba ne. Kar ku ɗauka wani mutum na musamman ke jan jirgin, a'a, ba haka abin yake ba. A cikin kuku da kuke son shiga Europe ɗin, za a ware wani jajirtacce a dinga koya masa yadda zai sarrafa jirgin kafin lokacin tafiyar ku ya zo. Mu je zuwa labari, a cikin lokaci kankani ya rikita mana lissafi. Dan ya kasa tafiya da jirgin straight, sai juyawa yake da mu. Kiris ya rage ya gwara mu da dutse, wanda da hakan ta faru gaba ɗaya jirgin kifewa zai yi. Ganin haka ya sa wasu 'yan Sudan mutum biyu suka yi tsalle suka fito daga jirgin. Yanayin da suke tafiya a kan ruwan ne zai tabbatar maka da cewa sun iya ruwa. Su ma masu taimakawa kaftin ɗin gaba ɗaya sun ruɗe don har sun fara tunanin kiran ma'aikatan Libya. To ba su kai ga kiransu ba, Allah ya taimake mu, Larabawan da suka yi mana aiki ba su yi nisa ba, suka fahimci halin da muke ciki. Haka suka taho da gudu suna durowa cikin ruwan ta saman dutse. A haka suka dinga jan jirgin har suka fito da mu bakin ruwa. Daga nan aiki ya lalace, aka kwashe mu aka mai da mu kam. Ko kaɗan raina babu daɗi, wannan wace irin ƙaddara ce. Lokacin da muka dawo cikin kam, bacci kasa ɗaukar mu yayi. Haka muka zauna ni da Faruk da Abdul muna tattauna yadda aka yi ƙaddarar mu ta zo a haka. Sai dai kash, ba a magana da bakin ƙaddara. Faruk ya ce wannan shi ake kira da ta leƙo ta koma. Na ce ka bari kawai aboki. Abdul ya ce kai, idan fa ban wuce a wannan karan ba to na haƙura. Shiru nai don nema abin da zuciyata ke faɗa min kenan. Sai dai na san ba daidai ba ne kai ƙarar Ubangiji gun bawansa. Ba kuma na so su gane cewa na yi regret, saboda haka na ce Abdul kenan, daɗina da kai saurin karaya. Ka cire tunanin cewa jirgin da muke hawa shine zai kai mu wancan garin. A'a, ba shi ba ne. Abdul ya ce to meye? Na ce sarautar Allah ce kawai ke kai mutum. Kuma ka cire san da kake wa abin a ranka, ka kaddara ma ba ka so. Wallahi in dai Allah ya rubuta sai ka je, to sai ka je. Domin Ubangiji ya gama tsara mana komai da zai faru a rayuwarmu tun daga farkon ta har ƙarshe. Kama daga numfashinka, abincin da zaka ci, ruwan da zaka sha, da kuma duk wata ƙasa da zaka taka a duniya. Faruk ya ce haka ne gaye, mu ne kawai muke haukanmu. Abdul ya ce Faruk, mai hangen nesa baya shuka dusa, don ya san ba za ta fito ba. Na ce Abdul, wannan dusar ba irin waccan ba ce, za ta fito. Kowane abu da ka gani a duniyar nan da yaƙini yake zama gaske. Idan ka shuka ta ne a matsayin dusa, to ba za ta fito ba. Idan kuwa ka shuka ta a matsayin amfani ka dage da ban ruwa, sai ka ga ta fito. Da haka hirar mu ta ƙare a wannan ranar, sai safe sannan muka kwanta. Dama ba wani waje ake zuwa ba, tunda a kulle kuke kamar prison, idan ka ga mutum ya tashi to ban ɗaki za shi. Haka muka yi ta zama a wannan wajen har mun gaji da tambayar su ranar da za su sake mana aiki. Da dai suka ga mun dame su da tambaya, sai suka ce mu shirya za a sake yi mana aiki. Aiko daren wannan ranar haka muka yi ta jiran su har wajen 12:30. Sannan suka zo suka ce gaba ɗaya mu fito. Haka muka fito muka nufi bakin ruwa, kafin mu je ma 1 na dare ta yi. Ko da muka je sai aka ce mu zauna a kammala haɗa jirgin. Haka muka nemi guri muka zauna har sun janyo jirgin sun fara aiki, sai ɗaya daga cikinsu ya ce ai ba a taho da injin da ake ɗora wa tamfol ɗin gas ba. Bari su je su ɗauko. Haka suka tafi suka yi zaman su shiru babu labari. Shi ma ɗayan yana ta kai kawo a wajen, daga bisani shi ma ya ce mana yana zuwa. Da tafiyarsa bai wuce minti 20 ba sai ga motocin ma'aikata suna gangarowa wajen motoci 6. Tun kafin su ƙaraso wajen muka ce da wa Allah ya haɗa mu, a nan muka tarwatse muka yi ta gudu. Ganin muna gudu suka fito suka dinga bin mu, sai da suka ga ba sarki sai Allah sannan suka rabu da mu. Mun yi tafiya mai nisa kafin muka shigo cikin gari, bayan mun shigo gari muka samu guri muka zauna muna ta ajiyar zuciya. A cikin mumu ukun nan babu wanda ya iya furta wani abu, muna zaune a nan har gari ya waye. Zuciyoyinmu kuwa cike suke da sake-sake. Sai bayan gari ya waye, na yi ƙarfin halin cewa ku tashi mu ƙara gaba. Nan dai muka miƙe da ƙyar muka fito titi muka samu taksi muka shiga. A wannan karan Gurji muka nufa gun abokinmu Auwal Bobo. Bayan mun je gidan Auwal kuwa muka yi sa'a ya fito zai tafi aiki, kasancewar aikin safe yake zuwa. Cike da mamaki ya zuba mana ido yana kallon mu.
Ganin ya kasa magana, na ce ya ba mu aron kuɗi, za mu ba wa mai taksi. A nan ya shiga gida ya ɗauko mana dinar 50, muka sallami mai taksi. Cikin gidan muka wuce, shi kuma ya wuce gun aikinsa. Muna shiga gidan muka yi cirko-cirko kamar zakaru. Don ga baki ɗayanmu ƙwaƙwalwarmu ta rufe a wannan tayim ɗin. Don shi kansa ɗakin Auwal ɗin ba mu da masauki a cikinsa. Kasancewar yana da baƙi har mutum biyu, ga kuma Tike da muka bar su tare. Dama shi Tike cewa ya ba zai bi mu ba, ganin irin wahalar da ya sha, gashi kuma ba kuɗi a hannunsa. To mu ma gashi mun dawo, kuma wannan karan babu lissafin komawa gun aiki a tsarina, domin ban san da wace kalma zan tunkare su ba. Waje muka samu muka zauna, kowa da abin da zuciyarsa ke saƙa masa, amma da ka kalle mu za ka gane akwai tsantsar damuwa a tare da mu. A nawa ɓangaren dai, waje na samu na raɓa na kwanta, ko na samu sauƙin sarawar da kaina yake yi. Aiko cikin 'yan daƙiƙu bacci ya yi awon gaba da ni. Ban farka ba sai misalin 2 o'clock, lokacin da na tashi na ji kaina ya ɗan yi relief, don kuwa ya daina sarawa. Sai dai tunanin da na kwanta da shi, da shi na sake farkawa. Bayan na yi wanka nake tambayar Tike ina su Faruk suka shiga, na ga ban gansu ba. Sai Tike ya ce min ai Faruk ya ce tunda babu gun zama a nan shi tafiya zai nemi wani wajen. Shi ma kuma Abdul ya bisa, ban san ina suka yi ba. Bayan ya gama faɗa min na ce lallai guys ɗin nan tun ba mu je ko ina ba za mu fara haka da ku. Kowa tashi tafi shi kenan. Anyway, ba damuwa. Tike ya ce kar kai tunanin haka abokina, a yanzu ka fi su tabbas. Abin da za ka yi kawai ka kira na hannun damarka wato Sadiq, tunda shi ɗaya ne a ɗakinsa. Kuma kaga gidan da yake aiki yana da girma sosai. Na ce haka ne, amma baka tunanin Sadiq ya juya min baya kamar yadda ni ma na juya masa baya lokacin da ina son kasancewa da su Faruk? Tike ya ce ba na tunanin haka daga gare sa, don Sadiq na son abota da kai. Kuma akwai wani proverb da Bahaushe ke cewa idan ruwa ya rikice sai kwarawan asali. Dafa kafaɗa ta yi tare da faɗin, Mujahid, ka dawo cikin hankalinka, kar ka mai da ilimi ƙasan sani, domin sai kana da ilimi za ka sani. Masu hikima suna cewa amfanin aboki ko amini guda bakwai ne. Na ɗaya, ya kawo maka farin ciki ta hanyar hira, ɗebe kewa da sauransu. Na biyu, ya kawo maka agaji a lokacin da kake buƙatar wani taimako da zai iya. Na uku, ya baka kyakkyawar shawara. Na huɗu, ya hana ka aikata mummunan aiki. Na biyar, ya taya ka farin ciki yayin da kake cikin farin ciki. Na shida, ya taya ka baƙin ciki ko ya yi ma jaje idan abin baƙin ciki ya same ka. Na bakwai shine ya yi maka addu'a kana raye da kuma bayan ka mutu. Jinjina kai na yi domin sai a wannan lokacin ƙwaƙwalwata ta fara aiki da kyau. Na ce Sadiq, tabbas Sadiq aboki ne da kowa zai yi fatan kasancewa da shi. Ƙwarin gwiwar da na samu a gun Tike ne ya sa na janyo wayata na shiga dialing numbarsa. Kasancewar duk wahalar da muka sha wayata na maƙale a ƙuguna. Tana fara ringing ya ɗauka, cikin husky voice ya ce, abokina ya kake? Na ce lafiya lau, kaifa? Ya ce ni ma haka. Sai kuma na ce kana ina ne? Ya ce ni ina gida, me ya faru? Na ce babu komai. Gani nan zuwa gidan naku. Ya ce okay, sai ka ƙaraso. Na ce to, tare da katse kiran. Sai kuma na kai duba na gun Tike na ce abokina ina tunanin wucewa zan yi. Idan Abdul ya dawo ka ce masa mun tafi. Sai kuma na ce ko da yake ma rabu da shi, za mu yi chatting anjima. Ina fitowa na nufi gidan da Sadiq ke aiki da ke tazararsu da Auwal bai wuce kilomita 3 ba. Ban fi minti 20 ba na ƙarasa gidan, a nan na shiga dialing numbarsa. Yana ɗagawa na ce ina ƙofar gidanka, ina tsaye ya ƙaraso, fuskarsa ɗauke da murmushi, ya buɗe min ƙofar gidan. Muna haɗa ido da shi ya ɗan zabura ya ce kai amma baka da lafiya. Na ce me ka gani? Ya ce na ga ka rame sosai wallahi. Na ce lafiya ta ƙalau sai dai akwai damuwa. Ya ce subhanallahi, me ke damunka? A nan na kwashe komai na faɗa masa. Girgiza kai ya yi cikin yanayin damuwa sannan ya ce ai dama ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Na daɗe ina nuna maka kuskuren da ke tare da haka amma ka ƙi fahimta ta. Na ce Sadiq ba haka ba ne, duk munin abin da zuciya ke so to kyakkyawa yake zama a wajenta. Amma fa yanzu na ga uwar bari, dole ne karatun ta nutsu. Wannan furucin da nai shi ya fi komai faranta wa Sadiq rai. Ya ce to alhamdulillahi hakan dai ya fi, don wallahi duniyan nan da kake gani babu komai a cikinta. Domin duk yadda ka ga rayuwa ta yi maka tsayi to gajeriya ce, duk yadda ka yi mata ado da kwalliya to ƙasƙantacciya ce, duk yadda ka yi mata tanadi mai ƙarewa ne, idan kuma bai ƙare ba to kai za ka ƙare. Na ce haka ne abokina, Allah dai ya sa mu dace. Ubangiji ya rufa mana asiri. Ya ce amin.
Hankalina a kwance na ci gaba da rayuwa tare da Sadiq. Sai da na kwashe sati guda sannan na samu labarin inda Faruk ya koma, shi ma ta wayar abokinsa ya kira ni yake faɗa min. Yana can wata unguwa Highlanders gun wani abokinsa Jawad, na ce masa ni ma ina gun Sadiq. Ya ce ba damuwa, ranar da ya samu tayim zai shigo. Ban jima gun Sadiq ba, na samu aikin warsha a nan gefen gidan da Sadiq ke aiki. Aiko na mai da hankali na gun aiki, babu inda nake zuwa, kullum ina tare da Sadiq. Yayin da shi kuma Sadiq ya yi ta ƙoƙari wajen bani shawarwari masu ma'ana. Kullum sabon darasi yake nuna min tare da misalai, sai na yi kamar abin ya shiga jikina, sai kuma na ƙara juyewa. Har sai da ta kai, Sadiq ya samu nasarar zare min sha'awar bin ruwa a wannan lokacin. Sai dai har zuwa wannan lokacin ina nan da burin shiga ƙasar waje. Don wani lokacin abin nawa ma kamar gaba-gaba yake. Lokacin da na gamsu cewa shiga ruwa zallar kasada ce, sai kuma na shiga processing ɗin yadda za a yi na shiga UK ko Canada. Abu ɗaya na kasa amincewa da shi cikin shawarar da Sadiq ke bani shi ne komawa ƙasa ta Najeriya, don kullum lissafin Sadiq bai wuce mu tara kuɗin da za mu ja jari da su ba idan mun koma Naija. Tun ina turjiya da shawarar Sadiq har dai na fara amincewa da ita. Don kuwa Allah ya ba wa Sadiq baiwar iya magana da sarrafa harshe, duk yanda zai fahimtar da kai abu ya sani, da haka tunaninmu ya fara komawa iri ɗaya. Kuma dama masu iya magana sun ce zama da maɗaukin kanwa na kawo ƙwarin kai. Muka yi ta tsara plan ɗin yadda za mu gina rayuwarmu bayan mun koma Naija. Lokaci guda Faruk ya fahimci bana tare da shi, kuma na zubar da duk wasu makamai na bin ruwa. Faruk ya yi baƙin cikin yadda ya ga na juya masa baya lokaci guda, wanda hakan ya kusa zame mana rigima tsakanin ni da shi, don sai da muka yi hayaniya sosai. Daga nan kuwa ya fita sha'anina, ya je ya sake abokai, ni ma ganin ya watsar da ni na shiga harkar gabana. Haka abotarmu ta koma sama-sama ni da Faruk, cikin shekara ɗaya na tara kuɗi masu yawa a gida. Don alhamdulillahi aikin da muke muna samun kuɗi sosai. Daga nan muka shiga lissafin kalar business ɗin da ya kamata mu fara idan mun koma gida. Ganin ban samu wata matsaya ba, kawai sai na miƙa wa Allah lamarinsa. A ɓangaren Faruk kuwa, tuni ya sake haɗa kuɗaɗensa ya koma kan, ban samu labari ba, sai da aka kamo su aka dawo da su. Mu kuwa zuwa wannan lokacin mun yi nisa cikin shirye-shiryen komawa gida. Don duk sati sai mun je kasuwa mun sai kaya. Muna tsaka da wannan lissafin ne na fara shaidawa mutane cewa na kusa dawowa gida. Nan mutane suka sake raba min hankali gida biyu. Kaso mafi yawa a cikinsu abin da suke cewa shine Najeriya babu daɗi, wai na haƙura ne zama na zuwa wani lokaci. Ganin bakin mutane ya yi yawa, hakan ya sa na bawa Sadiq labarin abin da mutane ke faɗa min. Buɗar bakin Sadiq ya ce, ni ma haka suke ce min kar na dawo. Amma ni wannan duk ba ta gabana, kawai gara mu tafi mu koma ƙasarmu mu zauna. Domin wuya ba ta kisa, ko ciyawa suke ci, mu ma ita za mu ci, tunda ba ta kashe su ba. Na ce kai Sadiq, I can't, ba zai yiwu ba, dubi kalata mana, gaba ɗaya ni kalar jin daɗi ne. Ta ya zan koma cikin wahala, wushe nan wallahi, ai in ban wuce UK ba, to ina Canada. Kuma kai ma ina so ka fara tantance tsakanin fari da baƙi, don wallahi wuya a bar gudu ce. Kallo na kawai Sadiq yake, sannan ya ce eh, ai nan ma ba a cikin jin daɗi kake rayuwa ba, tunda bauta kake. Na ce bauta ko neman kuɗi? Ya ce ai babu maraba, tunda baka da wata daraja a idon mutanen ƙasar nan. Ni dai wani dogon numfashi na ja, Sadiq kuwa ya ɗora da cewa, ka ga maganan nan da muka yi ta sa na tuna da wani baiti a cikin waƙar wani mawaƙin Larabci, wanda yake cewa ka guji ƙasƙanci ko a cikin aljanna ne, kuma ka so ‘yanci ko a cikin wuta ne. Na ce kai Sadiq, wuta fa ƙarshe ce. Ya ce wuta ƙarshe ce, azancin mawaƙin a nan yana so ya nuna maka muhimmancin rayuwa da ‘yanci. Ni dai jinsa kawai nake, amma na kasa amincewa da haka. Dan masu iya magana sun ce mai ɗaki shi ya san inda ke masa yoyo. A raina na ce, Najeriya ƙasata ce, na san daɗinta, na san wahalarta. Tabbas ƙasata ƙasata ce, babu wata ƙasa da nake so a duniya sama da ita, domin ita ce mahaifata. Sai dai ko kaɗan ba mu da shugabanni a cikinta. Matsalolin da muke fuskanta sun yi yawa domin sun fi ƙarfin rubutun littafi, don ko na rubuta ba za su karantu ba. Babbar matsalar da ke koro mu daga gida shine rashin madafa. Na san da yawanku za su fahimce ni, yayin da wasu kuma za su shiga ruɗani kan abin da nake son faɗa. Amma a fahimtata, rashin madafa na taka muhimmiyar rawa wajen gurɓata mana ɗabi'a daga mai kyau zuwa mummuna, kuma ita ke busar mana da zuciya. Idan na ce rashin madafa, ta ƙunshi abubuwa da yawa da yawa da yawa, sai dai masu kyakkyawar zuciya da ƙoƙarin gujewa haram suke faɗi tashi.
Wajen fitowa daga gida su jure duk wani zagi, tsangwama da harara don su samu cancanta. Amma wanda zuciyarsu ke cike da tsatsa kuwa rikidewa suke su koma 'yan fashi da makami, wasu kidnappers, wasu ɓarayi. Wanda a kaso 80 cikin 100 na masu aikata miyagun laifuka a ƙasata, rashin madafa ke jefa su wannan hali. Wanda hakan ya samu ne sakamakon irin riƙon sakainar kashi da shugabanninmu ke mana. Kaico, wallahi duk sanda nake tunani akan matsalar ƙasata sai na ji kamar bugun zuciyata zai tsaya. Saboda baƙin ciki, domin duk abin da kaga ya koro gafiya daga rami ta faɗa wuta, to tabbas ya fi wutar zafi. Ya Ubangiji, ka dubi ƙasata Najeriya da sauran ƙasashen musulmi wanda suke fuskantar matsaloli irin namu, ka ba mu shugabanni na gari wanda za su tausaya wa talakawan da suke mulka. Amin. Mu je zuwa labari, haka muka yi ta lissafin za mu koma gida. Duk da cewar ni nawa lissafin shine idan na koma Najeriya na sake shiri na tafi wata ƙasar. Kuma a nawa burin na fi son shiga UK ko Canada kamar yadda na gaya muku a baya. Shirye-shiryenmu ya yi ƙarfi sosai ni da Sadiq, amma na kasa samun nutsuwa akan tafiyar tamu. Saboda haka na nemi mahaifiyata nake shaida mata abin da ke damuna, kuma na ce ta yi min addu'a Allah ya zaɓa min abin da ya fi zama alkhairi a tare da ni. Mahaifiyata ta ce insha Allah, sannan ta ce ni ma na dinga ƙoƙarin faɗa wa Ubangiji. Na ce to. Haka na dage da nafilolin dare ina istihara. Haka dai wannan tafiyar tamu ta yi ta watan gaririya har muka shigo sabuwar shekara ta 2020. Shekarar 2020, shekara mai cike da tarihi, shekara mai cike da barazana, shekarar da ta bambanta da sauran shekaru. Ko menene ya faru cikin wannan shekara? Ku bi ni na kai ku. Assalamu alaikum, mu haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Affan Yarima, na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun.